Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya mana arziki, ya mana baiwa, ya tsawaita mana rai, ya nuna mana wannan safiya mai albarka, safiyar Lahadi 28 ga watan 7, 2024, daidai da 22 ga watan Almuharram. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta, daga Makka zuwa Madina 1446. A shi gaba da karatun littafin Imam Daril Hijrati, Imam Malik rahimahullah al-Asbahi, ɗaya daga cikin malaman hadisi, malaman fiqh na duniyar musulunci. A cikin Kitabul Buyu'i, babu ma ja fi shirkati wa tawliyati wal iqala. Abin da ya zo zai mana bayani akan wato haɗaka na kasuwa. Abin da suka sifanta shirka, na faɗa ai, ba ku ji ba. Ba ku ji ba, na faɗa. Na yi bayani akan babin da ya kamata mu yi, ga kuma wanda na bata masa lokaci wajen nazari. Ko ba ku ji ni ba? Shirka shine na sai abu 500,000, sai na biya 250,000, in ce kai kuma kawo 250, kaya ya zama namu mu biyu. Ya halatta yi. Haka kuma tauliya. Tauliya kuma in sai abu 500,000, in sai da ma shi 500,000 ɗin nima. Na'am? In sayar ma shi a farashin da na saye shi. Wato ban nemi riba kai ba kawai. Na haƙura, kai kai. Iqala, duk wannan babin duka taimakekeniya ne kawai. Iqala kuwa, na sai abun nan gunka. Sai na zo na ce maka, wane, na sai abun nan amma ina da uzurin kuɗin. Kuɗin da na saya a gunka, na baka kuɗi, na karɓi kayan, ga kayan, ka taimaka mini ka mayar min da kuɗina. In kai haka, mai ka masa? Taimako mana, iqala sunan shi. Duk abun da kuka duba, ba guda ukun duka taimakekeniya ne. Wannan abun da ake son musulunci ya zama kenan. Da an samu, to haka ne musulunci. Amma yanzu kuma abin da ya fi rinjaye a cikin rayuwarmu cutar da juna ne. Shi yasa muka gagara samun zaman lafiya. Kowa yana burin ya cuci wani ne kawai. Ba maganan ka saya ku yi gamayya ba. Ka saya ka daki hancinsa, sai ka samu kuɗi da yawa. Saboda haka ba su da albarka. Ba za ka huta ba. Matanka ba za su ji daɗi ba. ‘Ya'yanka burin mutuwanka suke. Abin da yake samu mu kenan. Ga kayi jinkiri a duniya kana riƙe da kaya. Kun fahimta ko? Shirka, ka saya, ku raba kuɗin, ka kawo rabi, a kawo rabi, a sai da riba, kowa ya ɗauka. Taimako ya shiga? Wa zai maka wannan yanzu? Kana zaune, shi kuma yana fafutuka. Ya fita ya shiga, ya fita ya dawo, ya yi tafiya ya dawo. Yana da kuɗi, kana da kuɗi, ka ɗauki kuɗi miliyan 5, miliyan 10 ka bashi. Sai ya je siyo kayan miliyan 20 ko miliyan 15. Ko kana da 10, yana da 10, ba 20 ba? Sai ka je ka juya. Da ya dawo sai ce, wane, a wannan karon riƙe riban du. Wanda dai ya zama na kuɗinka na miliyan 10 nan, ni ai ina da nawa na riban miliyan 10 na. Sai wani karo, tunda ba sharaɗin abunan, me sunan abu? A shirka kai mun faɗa. Akwai istijab. Ko? A kasuwanci tsakanina da kai. Tijara. Ka je ka yi, mu zo mu kasa riba gida biyu. Shi kuma yana a kowanne da babinsa ne. To, wannan yana da sauƙi yau. Kana kwance kawai, ya karɓi kuɗinka, ya je ya sai kaya, ya sai da kayan, ya kawo ribar da duk kuɗinka suka kawo, sai ya damƙa ma ribar. Kuna yin haka? Na? Ɗaiɗaiku ne. Yana da wahala. Amma ni mutum biyu sun min, kar a ce duk babu. Mutum biyu suka min wannan. Allah saka musu da alkhairi. To wannan tambaya tana nan.
Idan hakan kuka yi haka, sai faɗuwa ta shiga fa. Eh, ka faɗi mana. Eh mana, ka ci riba ka faɗi, haka ake yi. Sai haka kuma tauliya, ga kayan nan, wane, eh, ni na so maka wannan kayan, mayar min da kuɗi na kawai, ban ɗora ma komai ba kai. Ana yi, ya halatta yi, taimako ne kuma. Shikenan sai ya mai baka kuɗi. Haka dalika iqala, neman rangwame, taimaka min wane, ga yanayin da nake shiga, na shiga ciki, mayar min da kuɗi na, ga kayanka. Tab. Ina waɗanda suke sanya ba mai da kuɗi kafin bayan biya? Akwai wannan ɗin, amma akwai iƙala kuma. Ai ba kullum yake a buɗe ba kai ma. Inda haka ne, ba za ka taɓa yin kasuwa ba. Duk wanda ya sai abu daga baya zai mayar, ƙarshe za ka sayar kai ka ci riba, ka sayar shi nan gidanka. Amma dai in ya faru wani ya zo ya roƙa, sai ka masa mai. Na qala malikun, ku duba sha'anin Allah. A nan gun Maliku bai buɗe da hadisi ba. Gani? Kai, har ya ƙare babin ma bai samu ma hadisi ba. Ba hadisi ba aya. Na? Rakamul hadis? Ban gane rakamul hadis ba. Malik ne ya sa shi? A kace ya sa ai. Bari ma gyara malam, ba shi ya sa ba. Ai wannan wanda ya tara littafi ne wannan aiki. Ko Malik dai bai ba. Ga kuma abin da shi kala malikun, yaya Ubaidullah, yaya da ya karɓa kuma Ubaidullah cewa kala malikun. Ko? Amma mafi yawa zai haddasa ni yaya malikin an wani haka sai a kawo isnadi. Amma wannan babin dukkan sannan bai sama masa hadisi ko ɗaya ba. Amma ku duba ku gani. قال مالك في الرجل يبيع البز المصنف ويستثني ثيابا برقومها. Maliku ya yi bayani kan mutumin da ya sai kaya, kayan sakawa shine albazzun nan. Amma fa yastasni thiyaban birqumiha, ya kawo dila ta kaya, sai zai ware wasu kayaki, sai ci to riga mai ɗaurin kaza da kaza, ko mai launin kaza da kaza, ko mai rodi rodi, ko mai kaza, shi a cikin wannan dilan ban da shi. Kaga istisna'in wani kenan cikin dilarsa ko. Innahu in ishtarada an yakhtara min dhalika raqama. To in ya sa sharadi, za mu yi cinikin dilan nan du, amma in an kwance duk mai launin kaza da kaza ban da shi cikin cinikin. Kun fahimta? Tunda ana yin cinikin dilan a ɗaure ne, to banda mai launin kaza da kaza da kaza, shikenan ya yi. In an zo, in an kwance dilar, sai a fitar da wanda ya istisna'in nan, wanda ya togacin nan, sai a ware su, wannan kuma ya sai sauran. Allah sa kun gane. Tayyib. Fala ba'sa bihi, hakan ba laifi ba ne a musulunci. Fa in lam yashtari, amma in bai sa sharadi ba, an yaktara minhu hina istasna, sadda ya togacin bai sa sharadi ya zaba ba. Fa inni arahu, wannan fahimta kenan. Fa inni arahu, ni a nawa fahimtan gani nake ya zama shariki shi wanda ya sayan da mai kayan su yi shirka a cikin kasuwancin. Kaga inda ya kan mudabaqatul babi bi turjuma kenan. Sai ya zama yanzu sun yi haɗaka ne kawai akan kayan. Mafhum? Tayyib. Fi adadil bazzi allazi ishturiya minhu, a dukkan kayakin da yake ciki da aka saya, to sun yi gamayya ne na kuɗi kawai akai. Wanda ya ware nasa ne, wanda bai ware ba na wannan ne, amma suna tare, in sun sai da ribar su raba. Allah sa kun gane. Wa zalika anna sawbayn yakunu raqamuha sawa'un wa bainahuma tafawut fi samai. Ai kaya ana samun kala ɗaya amma kuma farashin su daban-daban. Ko ba samu zane ɗaya, kala ɗaya, amma ƙimarsu a wajen kasuwa ba ɗaya ba ne. Yanzu in ka ɗauka a shaddojin nan akwai masu wannan yanayin sosai. Wannan ƙarama ce, wannan gezina ce, wannan buwa ce, wannan, amma kalo ɗaya ne.
Kai za a samu hazza ne ma ɗaya ne. To irinsa ne ake gudu, tunda in ya ware wasu, to watakila ya san wayannan masu nauyin suna cike, kare musu cinikin goro, alhali kuɗinsu ya fi wa'yancan. Ina fatan kun gane. Amma saɓanin abin da yake faruwa yanzu, misali wanda ya dila, wanda ya oda daga waje a kala guda, a farashi ɗaya sai su do, amma cikinsu wani ya fita kalan gari. Yana faruwa, kuɗinsu ɗaya ya saya shi, wani ya fita kalan gari. To in ya sa sharaɗi kafin su yi shiniki, to ya zama abin da ya faɗan shari'a ta yadda da shi. Amma fa in san da ya bari ya buɗe ya farke dila tukunna, mutane suka zo suka zazzaba, da ya ga kaloli sun fita masu kyau, sai ya canza musu farashi, wannan bai halatta ba. Allah sa kun gane. Tayyib. Da ya ga sun yi kyau sai ce kai, wayannan za a ci kasuwa a kansu, saboda haka farashin su daban ne. Alhali gun saya farashi guda ɗaya ne, sadda ya saya ba farashin su ɗaya saye su. Yanzu ne da ya ga sun fito kalo, sai narka musu farashi wani daban.
Wajen wanda zai tsara a wajen su kenan.
Eh na'am, ko da mai saya da ɗaya ana wawarewa ai, sai ka zo ka ware tun da kaga sun yi kyau, alhali kuma kai duka ka saya farashi ɗaya, haka ne? To da ka sa sharaɗi, misali wanda ya zo zai sayi dila, ka sa masa sharaɗi, wane in mun kwashe dilan nan banda kalar da ta zama kaza da kaza a ciki, ya ce tuna yadda haka wannan an gama magana dama, ana zuwa buɗe kai kaman ka san me yake ciki dama, kun ji? To amma sai daga baya ka zo ka farke, sai ka ga ya bayyana wannan za a ci kasuwa kansa, saboda haka a ware su su koma cikin glass, wayannan kuma su zauna nan, sai a sa wayannan farashi daban, wataƙila ma wayannan din sai su ninke wayancan ne, alhali kuma kai sadda zaka saya farashi ɗaya ka saye su. Kun fahimta? Ina laifi ka sa musu farashi guda ɗaya, ka sa riba mai yawa a kansu.
Kamar masu gwanjo.
Na.
Za a iya buɗe dila. Kan za ka zaɓi guda a kan ₦5,000. To in aka buɗe dilan, duk da take ka zaɓa 50 a kan 5,000.
A'a, maganan dila daban ne. Ai dila ana samun matattun abubuwa da masu lafiya. Wannan mun karanta shi a baya in kun tuna.
In ka za da kayan, farashin kayan baya zuwa ɗaya.
Eh. A'a, mun yi wannan karatun baya, manta kuka yi. Ba maganan dilan gonjo muke magana ba yanzu.
Amfani da dila na yadi.
Yawwa, yadi muke magana, ko yadi dai, abun da ya kama yadi. Amma in dai abu ana samun matacce cikinsa, ana samun kuma mai kyau, to mai kayan yana da dama wancan wariyan, domin da wa'ancan da yake sai da wa'ancan. Mun karanta wannan a baya, kun manta ne? Yawwa.
Shi ne abin da ban gawa ban fahimta ba. Yanzu ni ne na je Aba na sai dilan yadi. Cikin nan za a sami shadda, akwai mai tsada, akwai arha, akwai wani local ma irin wani duka wata ciki. To yanzu da na sayo, to wanne?
Duk abun da kai haka za ka same shi.
Yawa.
Yadda yake a gunka haka ka saya.
Na'am.
Kun fahimta? Kuma a ciki an saba ana samun mai kima, ana samun marar kima. Wannan marar kima yakan sai da mai kima, yakan sai da marar kima. Amma yaya abun da ya fito haka yake shi dama, set ne haka yake. Daga kamfani yake, bayi da la farqa baina hadha wa hadha. Sai dai a ido wanda ya saba yakan iya gane quality. Ko ba haka ba? Wannan shi ake zance a kansa. Kar ku haɗa abun da bai haɗu ba, don saboda ba a so. To, ka san mutum abun da baya son shi zai masa tawili, sai ya ɓoye wani abu, ya haɗa abun da bai haɗu ba, sai ya ce a bashi shi, a bashi hukunci da ba zai yi ba wannan. Tayyib. قال مالك: الأمر عندنا أنه لا بأس بالشرك والتولية والإقالة منه في الطعام وغيره. Wannan kan la abinci la kaya, kowane abun da za a sayar, duk wayannan sifofi guda uku da muka bayyana ya halatta a kansu. Kai gamayya da mutum, kai tarayya da shi, ya biya rabi ka biya rabi, kaya ya zama naku. Kun fahimta? Haka za ka sayar masa a farashin da ka saya, ya halatta. Sannan kun bayan ya saya ya biya, ya dawo ya nemi uzuri, ya ba da uzuri akan a fasa cinikin, ka taimaka masa, shi ma ya halatta yi shi. Allahu a'lam. Faqabada dhalika aw lam yaqbid. Wannan abun ka karɓa ya shiga hannu ko bai shiga ba, duka zai yi kamar a yi wayannan abubuwa duka a kansu. In kana dhalika bin naqdi fa, banda harkan bashi ya shiga ciki kuma. Mafhum? Abu ne wanda bin naqd, biya Walam yakun fihi ribhun, babu wani abu da za a ƙara a kan shi. In na maka kaza za ka ƙara min kaza. Mafhum? In na taimaka maka ɗin, ni kuma za ka ɗan min wani abu kaɗan. Na'am? Yawwa. Eh, na yadda, amma ni kuma sai ka ɗan rage min wani abu. Kun ji magana da muka yi wancan kwanaki? Tayyib. Wala wadi'a, babu naƙasa wani abu na abin da yake ƙiman kayan, ka tauye mai wani abu ciki, ba yadda da wannan ba. Wato dai a taƙaice abin da musulunci ke so, akwai taimakekeniya tsakanin musulmai. Na karanta wata kissa, kuna tare da ni? A cikin magabatan musulunci ne, shagunansu guda biyu suna kallon juna, suna sai da kaya kala ɗaya. To sai wata rana kwastomomi suka zo ɗayan shagon suna ta saya. Kwastomomi nan ba musulmai ba ne, wancan kuma musulmai ne cikin magabata. Sai ɗayan na zaune shi bai sayar ba, wannan kuma yini yana sayarwa, ɗayan kuma na zaune ba ya sayarwa. Shagunan suna kallon juna, kayakin su kala ɗaya. Shi ɗayan mai sayarwan a cikin masu sayan ya ga abin da za su saya da yawa ne, sai ya ce, to yanzu kun sai rabi a guna, ga shan ɗan uwana tun da ya buɗe bai saida ba, yana ku da iri wannan kalan, farashin mu ɗaya, ku je ku saya gunshi. Saɓanin abin da ake ciki yanzu, sai wani ya fake kusa da shagon ɗan uwanka, in ya ga kwastoma ya ɗan yi haka sai a fita can da ya zo nan. Haka ne? Aya yi ko ba yi? Saboda yanzu mu musulmai ne na ƙwarai, shi yasa muke haka. Amma wancan da yake wawaye ne ko? Sai ya ce masa su je. A'a, abun ya ba su mamaki. Suka je suka sayo kaya kala ɗaya, farashi ɗaya, amma gun masu shaguna guda biyu. Suka dawo suka same shi. Wani, me yasa kai haka? Mu kawo ma arziki, muna cikin ciniki ka yanke shi. Sai ya ce, wallahi ɗan uwana ne musulmi, tun da ya zo bai sayar ba, yadda nake da iyalai zan yi cefane, shi ma zai yi. Yadda nake da bukatu a wannan ribar kaɗai nake biyan bukatan, shi ma zai yi. Saboda haka na ga babu taimakekeniya kenan a musulunci in na masa haka. Na tura ku je ku saya don ya fa'idantu yadda na fa'idantu, saboda shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku bai cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Sai su wayannan suka ce, yanzu wannan addinin ku ne koya muku shi? Sai gashi nan manzon mu ne ya faɗa. Cikakken imani baka da shi sai ka yi da wannan aiki. Ko kun san dalilin musulunta wayannan mutanen kenan? A wannan harkan kasuwancin da aka yi shine dalilin musuluntansu. Na'am? Saboda sun masala musulunci a cikin kasuwa. Sun masala musulunci. Ya ku ƴan uwana, da muna ɗabbaka musulunci yadda yake, yau da ba mu kasance yanayin da muke ciki ba. La shugabanni, la waɗanda ake mulka, duk ba mu da daɗi. Dukkan mu ba mu da daɗi. Ku gwada ku gani. Na sha gani wani yana shagon wani, wani kwastoma ya zo ya shiga shagon ɗan uwansa da ya shiga, sai ya ko ya harare shi ta ido ko ya masa wala har da haka na gani. Wancan ɗin ya baro can ya zo ya saya gunshi. Kai zai iya rage mai farashin da bai samu wani abu wanda ya taka kara don ya ƙwace shi daga wancan ya dawo hannun shi. Saboda musulunci ne wannan ya koya mana wannan. Tsakaninku da Allah, wannan karantarwar musulunci ne? Waye yake wuce rabonsa? Babu wanda yake wuce rabonsa. To Allah taimaka. Fa idza dakhala dhalika wala ta'khiru thamani, ba bashi kuma. Fa in dakhala dhalika ribhun, in hakan in za a yi sai zaka ci gajiyarsa da wani abu ne. Aw wadi'atun, ko sai ka naƙasa mai wani abu. Aw ta'khirun, ko ya zama da bashi, kuɗin ka ƙi bashi a lokacin. Eh, ka je na mun yadda, amma kuɗin sai gobe ka zo karɓa. Me ka masa kenan? Shi dama me ya so ya ce a fasa cinikin, me yake so? To kace, eh, na yadda yanzu na mai da kayan, amma kuɗin sai gobe. Ka cutar da shi ne ma. Baka bar shi da kayan ba, da hala ya je ya karya farashinsa, ya je ya sayarwa wani, ya samu kuɗi ya je biya bukatansa. Kace ka karɓi kayanka yana shago, wataƙila ma ka sai da shi rannan.
Ka haɗa da kuɗin da ka sai da kayan da kuɗin hannunsa duk kai ta bukatunka, shi kuma yana can yana haƙuri da miskini sai gobe. Sannu musulmi. Wahidi minhuma sara bai'an, idan wani abu ya shiga na ƙari ko karye farashi ko bashi, to ya zama wani ciniki kuma daban. Ko yuhilluhu ma yuhillu al-bai'a wa yuharrimu ma yuharrimu al-bai'a. Sai a duba kenan abunda kasuwanci yake halattawa in ya shiga ciki ya halatta, in kasuwanci ya hana irin wannan abun ya haramta, shi ma ya zama haramun. Walaysa bi shirki wala tawliyati wala iqala, shi wannan ba sa cikin lissafin tauliya, ba sa cikin shirka, ba sa cikin iqala. Qala Malikun, kun ga Imam Malik da irin wayannan dukkokin al'amura na fikihu. An turo wasu jakadu na ƙasashen maƙwabta irin su Yaman, irin su ƙasashen Sham, irin su ƙasashen Iraq, sai su turo delegate musamman mas'aloli waɗanda suka fi ƙarfi malamai sun gaza warware su, sai su rubuto su, su sa malamai su taho Madina musamman su zo su tambayi Malik, saboda ya yi shura wajen amsa fatawai masu nauyi, kuma ya yi shura wajen in ka murɗa tambaya zai gane kana son halatta wani abu ne wanda akasinsa kuma haramun ne, kuma sun yi kama na yakan iya gane wannan. Ya ce murɗawa kawai kai, ya ce ai wannan tafsirinsa shine kaza ai. To ya shahara da wannan a zamaninsa, shine ya daga sunansa. Kun ga kuma da yake akwai Allah har yau sunan bai bata ba. Da suka zo suna masa tambaya ya amsa, a tsakiyar tambayoyin wani kuma sai ya ce ban sani ba, kai tsaye, ba kame kame, ban sani ba. Su ma waɗanda suka zo ganin suke wannan kan su ma za su amsa, sai su tafi tambaya ta gaba da su ba za su yi amsa ba, sai Maliku ya amsa ta cikin kwanciyar hankali, su kuma ba za su iya ba. Sai ce a'a, mana mutumin nan ba wancan bai ba fa bai gane ba ne, don wannan tafi murɗewa akan wancan. Ya amsa wannan, ya ƙi amsa wancan, ya ce a tafi gaba kuma. Su je su jefo wata kuma sai ya ce ban sani ba. Haka dinga sussurkawa, ban sani ba ya amsa, ban sani ba ya amsa, ban sani ba. Suka ware waɗanda ya amsa da waɗanda ya ce bai sani ba, waɗanda ya ce bai sani ba sun fi yawa. Malamai ne fa. Sai suka ce masa aka kalla, yanzu mu ɗin nan wakilan wasu ne daga wasu ƙasashe muka zo duk duniyan nan tauraron ka ne yake haskawa wajen fikihu. Muka zo muka tambaye ka wayannan matsalolin da baka amsa ba, in mun koma mu cewa mutane me ka kamar wata gadawa ce. Maliku ya ce me kuka ce? Suka sake maimaitawa. Sai ya ce in kun je ku ce kai da kake tambayan ka ce sa'altu Malikan fi hadhihi al-mas'alati fa qala li la adri. Illa iyaka kawai. Yace a wani abin kunya ne da na je na tambayi Maliku ya ce min wannan bai sani ba, kai kunyanka ne ko nawa ne? Me naka a ciki? Ni ne ban amsa ba, ban ji kunyan rashin amsawan ba. Kai da zaka kai sako ka ce na ce ban sani ba, shine kake jin kunya? To ka je ka ce musu ni ka tambaya kuma ni na ce ma ban sani ba. Maliku ya ce duk mai fatawa ya bujurar da kansa tsakanin wuta da aljanna, saboda me? Yakan halatta abunda yake haramun ne, yana kuma haramta abunda ya zama halal ne. Saboda haka ya sawa kansa ban sani ba. Matsala mai an ka wannan matsalan ban sani ba, ban gane ta ba. To shi kenan. To dole ne? Ba dole ba ne. Illa iyaka abin da zai ce wai ce a wannan tambaya mu je gaba kawai a wuce ta. Da yake ma yanzu matsalan abun mamaki jama'a, ina zuwa filin fatawa, kuna da labari? Daga kaji abun da ake tambayan nan, ka san lalle waɗanda suke tambayan nan ba masana ba ne. Abun da ya kamata a tambaya yana nan zaune, abun da bai kamata a tambaya ba yana nan a tambayan shi. Mutane yadda za su yi tambaya ma ba su gane ba har yanzu. Me ya kamata kuma ka tambaya har yanzu ba gane ba. Sai dai can wata mace ta kira ta ce ba ta da miji a mata addu'a. Wannan tambaya ne? Kani da Allah. Ko ta samu saɓani, waye bai samu saɓani da matarsa ba? Wa yake tsakanin da Allah yake ciri da matarsa, cikakken ciri da matarsa kullum kana zare. Wannan sai ka kawo karan shi a gidan rediyo.
Wai suna da saɓani da ni, ni ma ina da saɓani mana da gidana. Abinda man iya warware ba, ka zo in warware ma shi a gidan rediyo. Ka ji jama'a, dan Allah, dan Allah ku yi tambaya mana mai fa'ida. Ko sai can wani bororo a daji ya kira tambaya. Ku me kuke yi ne? Na? Allah gafarta mana. Ustaz Ahmad rahmatullahi alaihi da ya ce kuna zuwa in kun taro aka ce ku yi tambaya abin da ya shafi Qur'ani, ƙira'o'i 15 ku tambaye ni. Abin da ya shafi tarihi na musulunci ku min tambaya akai. Abin da ya shafi fiqihu na mazahibul arba'ati ku tambaye ni akai. Abin da ya shafi tafsiri da maganganun malamai mabambanta akan tafsiri ku tambaye ni. Ku tambaye ni kan abin da ya shafi ayyamul arab. Kun fahimta? Sai ku tambaye ni. Me yasa ba ku yin tambaya? Shikenan mutane su shiru, su wato ba su gane ma ya za su tambayan ba, ba su gane me ya kamata su tambaya ba ma. Sai ce to ni zan tambaye ku. Na tunda ba ku gane hanyar tambaya ba, bari ni na tambaye ku. Wato ko kuma kun gama ilimin gaba ɗaya, ba bukatan tambaya. Don ɗayan biyu ne, ko ba ka gane ya za ka tambaya ba, ko duk abin da ya kamata ka tambaya ka sani, ba amfanin tambaya ne. Haka muke ne? Qala Malikun: man ishtara sil'atan bazzan, wanda ya sai kaya, dilan kaya, aw raqiqan ko bayi, fa batta bihi, ciniki ya ƙare, shine batta bihi, ciniki ya riga ya ƙare. Summa sa'alahu rajulun an yusharrikahu fa fa'ala. Sai wani mutum ya zo ya ce, wani ka sa ni cikin kayan nan. Ya fa riga ya saya ya biya. Wani sai ya zo ya ce sani a ciki. Wa naqada thamana, wa naqada thamana, suka biya kuɗi. Ko kuma wa naqada thamana sahiba sil'ati jami'an, ka sai kaya na miliyan 5. Kun fahimta? Sai wani ya zo ya ce ka saida min na 2,500,000, ba ni na rabin kaya ba, amma kai ka biya duk kuɗin. Kun ji? Za ka masa? Za ka yadda ka masa ne? Tun da yake kasuwa ba ka nan ai. Shekaru duk da yake kasuwa kana nan ne? Da sai ka sa baki nake sayan kaya? Ga matsala. Summa adraka sil'ata shay'un yanzi'uha min aidihima, sai kayan ya lalace. Ya yadda ya saya musu da kuɗinsa, sai kaya zo ya lalace. Ga nan matsala inda za ta taso ai dama. Don shi bai ba da kuɗi ba. Za sauƙin zamewa ne shi kan. To mana kayan mun nan da muka sayo, na saya ma na 2,500,000 ya lalace a hanyar Kano. Koya zai yadda ya turo kuɗi? Ok. To ya halatta yi? Yawwa. Da gabar kawai da za ka kama, in fa ji labarin asara ta faru kan kayan nan, sauƙin zamewa. Dama bai ba da kuɗi ba. O sai an ci riba ne sauƙin shigowa? Wato ba da account an ci riba. Da wani kuɗin ka saya? Ni ne zan saya da kuɗi na kuma in sayar sai mu kasa riban biyu, kana kwanci a gida? Yana yiwa? To shi kenan. ثم أدرك السلعة شيء ينزعها من أيديهما فإن المشرك يأخذ من الذي اشتركه الثمن. Yace da zai nemi ya karɓi kuɗi gun shi ai, ko ba zai nema ba? Wa yatlubu alladhi ishtarakahu ishtaraka bay'ahu alladhi ba'ahu sil'ata bi thamani kullihi, illa an yashtarida al-musharriku ala alladhi ashraka bi hadrati al-bay'i wa inda mubaya'ati al-ba'i al-awwali. Oh, matsala na haka take kuwa? Yadda na faɗan nan, ku dube ta sosai da Allah. Ku koma ku duba. Man ishtara sil'atan bazzan aw raqiqan fa batta bi summa sa'alahu rajulun, sai wani mutum ya tambaye, ya roƙe shi an yusharrikahu fa fa'ala. Sani ciki, sai ya yadda ya sa shi. Kun ji? Wa naqada thamana sahiba sil'ati jami'an, mai kayan ya biya duk kuɗin. Mu koma kan mas'ala. Summa adraka sil'ata shay'un yanzi'uha min aydihima, sai wani abu Ya riski kayan alhali zai sa su asaran kayan du. Nan ka muna tare? Fa innal musharrika, shi wanda ya sa wani ciki, ba shine musharrik ba, wanda ya sa wani ciki, ya'khudhu min alladhi sharakahu thamana, zai nemi ya karɓi kuɗi gunsa, ko ba zai nema ba? Wa yatlubu alladhi ashraka bay'ahu alladhi ba'ahu sil'ata bithamani kullihi. Shi wanda yayi musharaka da shi zai nemi ya karɓi kuɗi daga gare shi duka. To in ya nemi haka, sai dai in an yi sharadi tsakanin shi musharriki a lokacin da aka saya tun farko: wane, to zan yadda in biya da kuɗi na, amma ka san cewa duk sadda wani abu na hatsari ya samu wannan kayan fa, dole sai ka mayar min da kuɗi na. Kun fahimci wannan? Tayyib. Inda muba'ihi al-awwal qabla an yafawata zalika, kafin a gama cinikin nan. In bai sa wannan sharadin ba, wancan in ya zame bai da bakin magana. Amma da farko ya ce, wane, eh to ni fa na san harkan kuɗi, ka san akwai wanda suke amanan kasuwa tsakanin su. Eh, na samu kaya kala kaza, to da Allah ɗauko min 10, ni ma a samun 10 cikin kayanka, haka ne? Amma ni zan samu a kuɗi. Kaga an yi irin wannan ɗin kenan. Zan samu a kuɗi, turo min account. Ya turo account, yau ne gobe ne bai tura account ba, har sai kaya ya zo ya lalace. To tun farko ka sa masa, to wane, ka san sha'anin dukiya, akwai samu akwai asara. Kuɗin nan da kace in biya ma kaya, tun baka biya ba fa, da kace in biya ma kaya, in fa wani abu na hatsari ya tashi akan kayan nan, labudda ni zan karɓi kuɗi na. Kun fahimta ko? Wato kenan shi ya nuna ba zai asara shi kadai ba. To in suka yi wannan bisa sharadi, to wancan mutumin nan idan suka yi sai kayan a haka, kayan ya kamo hanya ko ya ƙone ko masifa ta same shi wanda zai barar da kayan ya fita daga hannunsu duka, to yana da dama fa ya kai shi kotu ya karɓi kuɗinsa. Allah sa kun gane. Tayyib. Anna udata ko abu biyu, mas'ala ta biyu. Wani, eh, na sai kayan nan, amma in ka tashi biyan kai kuma kuɗin ka mayar wa wani. Akwai kuɗi na, akwai wani yana bi na kuɗi 2,500,000. Na saya ma kaya yanzu na 2,500,000. In ka tashi biya ka ba wa wani. Kun ji? Wannan ba ya halatta ba? Sai suke ce masa me? Tahwil ko hawala? Na'am, ko tahwil ko hawala, ba yayi ba? To in wanda kai tarayya na kuɗi da shi da ce zai biyan nan, sai fa ka gaya mai ga wanda zai ba kuɗi da sanin wancan ne. Allah sa kun gane. Wancan ya sani yanzu in wane ya tashi shi zai ba wa kuɗi. In ya tashi neman kuɗi ba zai neme ni ba ni, don ni na riga na juya shi gun wancan. Wancan kuma ya riga ya sani. Mun fahimta? To kaga yanzu ba case tsakanin wanda ya tarayya da wani ya ce masa zai ba da kuɗi a bashinsu, yanzu bashinsu ya warware su kan. Sai dai yanzu case yana tsakanin wanda ya shiga cikin kayan wancan ya ce zai ba da 2,500,000 da shi da wanda aka juya shi aka ce ka mayar wa wani kuɗi. Mafhum? Ban jin maganan a murɗe take. Tayyib. Ya ce fa inna udata ala alladhi ibta'atu minhu, zai ce a to zaka mai da fa kuɗi kan wanda na saya gunshi. Fa in tafawata dhalika wa fata al-bai'u al-awwal, to fa shartu al-akhar batil wa alayhi uda. In har sun yadda ba su yi wannan sharaɗin da yarjejeniyan ba, kasuwa ta riga ta an gama kasuwa, ko da daga baya an so a mai da wannan sharaɗin, to sharaɗin ya zama wasa. Ya kamata kenan su yi shi tun safe, tun kasuwan bai ƙare ba, kowa ya san ina ya nufa. Qala Malikun fi rajuli yaqul lirrajuli, mutum zai cewa wani: ashtari hadhihi sil'a baini wa bainaka wanqud anni wa ana abi'u laka. To ga wata matsala kuma. Ka sai wannan kayan, ka biya mini, ka biya wa kanka, biya mini, ka biya naka, ka biya nawa. Kaya ne, ka biya naka, ka biya nawa, amma ni da sharaɗin ni kuma zan sayar mana kayan. Kun ji? Ta wannan ba zai halatta ba. Ka biya naka, ka biya nawa da sharaɗin in sai da kayan, to ba zai yi ba.
Na'am. Gonda wancan akan wannan. Me ya raba su? Wancan ka ai bai sa sharaɗin zai sayar musu ba. Yanzu fa shi kaman ladan sayarwan da yake yi shine biyan kuɗin da wancan. Na'am. Ko ba gane ba? Abinda Maliku yake hararowa kenan. Sai ga to dikka ce wannan. To yanzu akwai wata fa'ida ce yadda tallan nan da zai musu, ko ba haka ba? Shine dalili wannan kasuwa. Kasuwa kuma dama ba yin sa don dalili, don riba ake yi shi. Ko ba ku gane maganan ba? Ya ce hakan ba zai yi ba. Inna zalika la yasluhu. La yasluhu. Ai la yasihu ne. Hakan ba zai halatta ba. Hina qala, tun da ya ce unqud anni wa ana abi'uha laka. Wannan shine abin da ya wargaza kasuwan gaba ɗaya. Ai ɗazu gashi an ce wane ka sayo kayan ka biya nawa ka biya naka ko? Ai an yarda da wannan. Ka biya naka ka biya nawa, zan mayar ma da kuɗin. Ya ce a in ka tashi mai da kuɗin ka mayar wa mai gidan da muka sari kayan kawai gunsa. Ko ba ku fahimta ba? Ka je kana da mai gidanka a Kano ko a Dubai ko a China. Wani kuma ya ce shi ma yana so wannan kayan, amma shi ba yi da kuɗi yanzu, ko kuɗinsa suna wani wuri, amma yana da kayan. In ka bar wurin kuma ba zai samu kayan ba. Wannan duk sharuɗa ne da zai yadda, za ka yadda ka saya masa. Biya mun. Sai ce to wane, in na biya kai zan baka akawun na kamfani, ko ba haka ba? In ka tashi kawai ka sa musu kuɗi, ba haka ba ne? Kamfani, eh to ni fa za biya kuɗi rabi, rabin ba nawa ba ne, akwai wanda zan ba wa akawun ɗinku, shi zai sa muku kuɗi. Kaga magana ga wannan bisa yarjejeniya, kaga wannan ya halatta kuma a yi shi. Amma ka biya naka ka biya nawa da sharaɗin ni kuma in sayar mana da kayan. Ko ba gane ba? Wancan ai ba sharaɗin zai sayar da kaya, wannan kuma da sharaɗin sai da kaya. Maliku ya ce to hakan ba zai yi ba, ka kwanta ne ƙarƙashin hikima, saboda haka an gano ba zai yi ba. Wa inna ma zalika salafun yuslifuhu iyyahu, wani akwai wani bashi kenan tsakanin su. Salafun yuslifuhu iyyahu ala an yubi'ahu malahu. Sharaɗin da ya shiga bashin da ya yadda, yanzu wancan ba zai yadda ya bashi bashin sayan kayan ba sai da ya ji labarin zai amfana da shi wajen sayarwa. Ko ba gane ba? To kaga ya zama akwai bashin kuɗi tsakaninsu, kuma bashin ya jurru naf'an ne. To ba yadda da shi ba. Kun ji yadda magana take? Wato addainul allazi yajurru manfa'a ne. Me yasa aka hana riba? Ba yajurru manfa'atan ba ne? To irinsa ne kuma nan zai shigo. Wato ya yadda ya bashi bashin kuɗi na biya masa kaya don aikin da zai masa na tallan kayan sai sayar mai. Ko gane ba? O yanzu da ba wannan ba zai yadda ya biya masa kuɗin ba. Wato dainun ne jarra manfa'a. Ko? Fa idza jarra dainul manfa'ata ya harumu qat'an. Kun ji wannan kuma? Walau anna tilka sil'ata halakat aw fatat akhadha dhalika ar-rajulu alladhi naqada thamana min sharikihi ma naqada anhu ay. Ko? Fa hadha min as-salaf alladhi yajurru manfa'a. As-salaf alladhi yajurru manfa'a la yasluhu. Qala Malikun walau anna rajulan ibta'a sil'atan fawajabat lahu. Mutumin da ya sai kaya, kaya ya zama nasa. Summa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce masa ashrikni bi nisfi hadhihi sila. To yanzu ni wannan kayan ai ya riga ya biya shi yanzu wannan. Kun ga wata matsala ce sabuwa. Ya sai kaya na miliyan 10. Wani ya ce to ni kuma ina son na miliyan 5 ciki. Alhali shi ya riga ya biya kamfani. Kun fahimci matsala? Na ɗazu kam kafin ya biya aka ce masa in ka biya ni zan sayar. Aka ce a babu, a toshe wancan ƙofa. Amma yanzu ya riga ya biya, sai wani ya kira shi ya ce wane, eh, kana Kano, eh, ka sai kaya, eh, wani kala da kala, kaza da kaza da yawwa, to madalla, ni ko ka ban rabinsa. Mafhum? Ai ya riga ya biya. Ka bani rabin kayan. Menene yasa zan baka? Wa ana biyu halaka jami'an. Ni kuma in ka kawo kayan duk zan batar. Kun ji? Tayi, wannan kuma ya halatta. Me bambancin na wannan da na dazu? Ba bambanci? Wancan fa ya riga ya saya ya biya ne. Shine bambancin su kawai.
Wancan ya saya gaba ɗaya ya biya.
Ya saya ya biya.
In ka sa wani kuma
Yawwa, ka sayar min da rabi. Kun fahimta? Wancan kuma bai saya ya biya ba. Cewa yayi sani ciki. Ka sai naka, ka sai nawa. In ka sai haka zan sayar mana kayan.
Da kenan ba zai yadda ya biya masa ba in bai ji labarin zai sayar musu kayan ba. Amma wannan tun kan ya ji labarin zai sayar musu ya biya kuɗi. Wannan kadai abin da bambanta su. Wannan din ba kwantar da hankali ba, ka haɗa su matsala guda ba. Amma yanzu da muka fito fili ba ganci a fili ba ne. Wancan salafun ne jarra manfa'a. As-salafu allazi yajru بن عن أبي بكر بن عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أي mun kwana biyu ma ba mu ji isnadi gagar ya tafi kan manzon Allah ba. قال: أيما رجل باع متاعا, duk mutumin da ya sai da kaya, fa aflasa allazi ibta'ahu minhu, sai wanda ya sayar mai kayan sai ya talauce. Bari in muku yadda kuke so. Wala ban yadda ba. Maganar talauce ni ban yadda da wannan ba. Amma kawai na faɗa muku yadda kuke so ne. Sai ya talauce. A'a, ku gane wani abu mana. Talauci shay'un ne mustamirun inda rajul. Kun fahimta? Hadha rajul lam yakun faqiran qabl. Wannan ba talaka ba ne. Abun da ya mai da shi talaka yanzu basuka da ake binsa. Haka ne? Wani kuma yana can tun da suka fara shekara 1 aka haife su, bai taɓa mallakan komai ba. Shine talaka. Wannan kuma ya zo ya mallaka a tsakiya, daga baya basussuka su hau kansa, wannan basukan suka ƙwace abin da yake da shi. Wannan kuma yana can har yanzu yana cikin kayansa. Gida ɗaya aka haife su, anguwa ɗaya aka haife su, suka tashi tare, suka girma tare. Wannan bai taɓa yin wata harka ta kuɗi ba, talaka yake. Wannan kuma ya yi harkan dukiya, sai kuma tsiyace, wani abu ya zo hau kan shi. Wato a taƙaice kalmar matsiyaci ne ba ku gane ba, da yake tana da muni sai muka ɗauka ɗan iska ne matsiyaci. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Duk sanda za ka ɗauki kalmar matsiyaci ka ajiye akan ɗan iska, kaga istilahi ba ɗaya ba ne. Ina ga kuma abin da ya sa kuka ji kalmar tana da nauyi a ce wani matsiyaci wato ɗan iska ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Amma dai ku tambaya mana, ni ba Bahaushe ba ne, amma na ji suna yi magana, na ji akan wannan matsalan kuma na ji suke magana.
Ɗan wuta shine matsiyaci.
Ɗan wuta? Ɗan wuta? A'a. A'a, wannan kuma wani abu daban ne. Wa, na ji abin da yake ɗaukan ku. Wato shaƙawa diddu sa'ada, ba haka ba ne. Shin wanda ya je lahira ya tafi wuta, wani aikin alkhairi za ka same shi da shi? Ya tsiyace ko bai tsiyace ba? Sannu kan ku je ku fassara shi kuma nan da ku. Abin da aka tube, abin da yake magana ɗaya ne. Wannan an ya bai da wani abu na alkhairi da zai kai shi aljanna, sai mai da shi matsiyaci. Wannan kuma abun duniya ne ba shi yanzu a hannun shi, mai da shi matsiyacin duniya, wannan matsiyacin lahira. Ku ci gaba da yi. A ba bambanci. Wanda ya sayi kaya, sai wanda ka saya gun shi ba shi da komai yanzu. Ka sai fili gun mutum, ka sai mota gunsa, amma yanzu bai biya ka ba kuma. Ya sai mota gunka bai biya ka ba, yanzu kuma bai da ko sisi. Filinka kuma ya saya, amma bai biya ba. Yanzu ka tashi neman kuɗinka gunsa, akwai wasu kuma su ma suna bin sa wani kuɗi. Kun ji? To yanzu ya za a yi? Lam yaqbidi alladhi ba'ahu min thamani shay'an. Ko sisi bai karɓa ga cikin kuɗin filinsa, cikin gidansa, cikin motarsa, cikin shago da ya saya gun ya sayar maka, duk ba abin da ya karɓa. Fa wajadahu bi ainihi, sai ya zo ya samu kayan. Ashe fili gashi nan ba a gina ba kuma ba a sayarwa wani ba. To a duk waɗanda suka tasamma neman karɓan kuɗin su gun mutumin nan, mai filin da ya sayar masa nan fa huwa haqqu bihi. Ya fi kowa cancanta da kayansa. Ai shi ka ya wajadahu bi ainihi ne. Wancan kana bin sa bashin kuɗi ne, shi kuma bashin fili yake bin sa, ga filinsa, to kai sai ka haƙura shi ya ɗauki filinsa. Mafhum? To. Fa wajadahu bi ainihi fa huwa haqqu bihi, wa in mata alladhi ibta'ahu. Idan ko ya rasu fa, to fa sahibul mata'i fihi uswatun lil ghuramai. Wanda ya sayar din, wanda ya sayan bai biya ba, ya zo ya rasu. Yana da wasu rikice-rikice kuma a baya wanda ake bin sa wasu basussuka. Yana da gurama ko bai da?
Yana wanda suke bin sa bashi, to shi ma wannan ya shiga sahu. Ya shiga sahu, ba zai bashi kanshi ba. Ai ya rasu. Wato uswatul lil ghuramai ne. Shi ma yanzu ya zama koyi yake da wayannan, ya bi sahu shi ma.
Ko da yana ganin kayansa ya
Kware da gaske. Inda ya sayi na ran da ransa, wa zai kafa masa shaida yanzu akan filin nasa ne?
Ko bai biya shi ba.
Na? Ko kuma bai biya shi ba, wa zai kafa masa shaida? Amma ai wannan yana da ransa yanzu ai. Eh, wane tabbas mun yi cinikin fili ban biya shi ba. Yana da rai yanzu kuma wa zai fara? Yaran da suke son gadon ne za su tabbatar masa da filin nasa ne? A'a, yadda wa'ancan suke bin bashi, shi ma yanzu bashi yake bi.
Yana layin masu
Layi masu bashi, uswatul lil ghurama ne. Kun fahimci magana?
Amma sai magada suka ga dacewar
A biya ga fili, su ce ga filinka, ko kuma dai a san yadda za a yi da kai kuɗin fili kawai za a yi. Ko ba ku fahimta ba? Uswatul lil ghurama ne. Mu ci gaba ko lokaci? وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن عمر بن عبد العزيز عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل أفلس, duk mutumin da ya talauci, fa adraka ar-rajulu malahu bi ainihi, sai wani mutum ya zo ya tadda dukiyarsa a fili, gashi nan abun da yake bin san gashi, to fa huwa haqqu bihi min ghairihi, ya fi kowa cancanta da kayansa a duk wanda suke bin sa bashi. Qala Malikun, Maliku ya ce, fi rajulin ba'a min rajulin mata'an, ya sayar masa kaya, sai wanda ka sayarwa ya zama bai da komai, fa ablasal mubta'u, fa innal ba'i'a idza wajada shay'an min mata'ihi bi'ainihi akhadahu. Shi wanda ya sayar mai, in fa ya tadda abunsa ko wani abu sashen abun, yanzu ba duka ya samu ba, to ya ɗauki kayansa. Wa in kana al-mushtari qad ba'a ba'dahu wa farraqahu, ko da ko wanda ya sayar man ya riga ya sai da wani sashen kayan, ko fili ne 100 by 100, ka zo ka samu ya tsaga sai da 100 by 50, saura 100 by 50, yi wuf ka karɓi 100 by 50 din ka rage asara.
Ba ka shiga wani.
Kun gane? Wato shine in kana al-mushtari qad ba'a ba'dahu wa farraqahu, ya tsaga ya ba wani, haka ne? Fasahibul mata'i haqqu bihi min al-guramai, duk mabiya bashi akan wannan kayan kan mai shi ya fi cancanta da bashi kayansa. Alƙalanci mai kyau ne ake yanan. La yamna'uhu ma farraqa al-mubta'u minhu, kar ya ce zai tsorata abun da ya raban nan a cikin kayansa, ya ce zai bashi rashe, yana son kayansa duk, yi ƙoƙari ka rage asara kawai. Ko la yamna'u, abun da ya kasa ya sayar din, kar ya hana ka ɗaukan guntun, don shi wannan ya zama yanzu akwai financial crisis, saboda haka kar ka yadda. Ko sai ya ce me? An ya kuda minhu ma wajada bi ainihi, kar ya hana shi ɗaukan abun da ya gani. Fa in iqtada min thamanil mubta'i shay'an fa ahabba an yaruddahu wa yaqbida ma wajada min mata'ihi wa yakunu fi ma lam yajid uswatan lil ghurama fa dhalika lahu. Yace in abu ya hukunta ko ya biya wani abu daga cikin kuɗin da ya saya, sai ya so ya mayar. Yanzu ya to na zo na samu a ba kayan, amma kuɗin na nan, ya sai da shi, amma kuɗin na nan, kuɗin rabin na nan, rabi kam ya tafi, amma ya sai da rabin ma ga wani. Yanzu ya raba filin gida biyu, ya sayar wannan 50 100 by 100 by 50, kuɗin sun tafi. Sai ga sabon ma ya zo ya kasa shi ya sai da shi, ga kuɗin 100 by 50 yanzu a hannu. Kun fahimta? To maza ya karɓar, ya karɓi, kare ce fili yake so, ya karɓi kuɗin kawai. Yawwa, ya fi masa sauƙi. Sauran kuma ya zama yana bin, yana ya bi sahun masu bin bashi. Kun gane? In zai yafe kuma to za mu je gaba insha Allah sati mai zuwa. Yaya idan ka sai da fili sai kuma wato katarar da an zo an yi gini? Ka sai da filin amma an yi gini, ko shi ya gina ko ya sai da wa wani ya gini. Ka sai fili 500,000, ka zo ka samu wani ya zo ya kafa ginin miliyon 1, ya kashe miliyon 1 a kai. To yanzu filin za a mayar ma, ko kuwa za ka mayar wa masu gini kuɗinsu? Matsalar za mu shiga kenan sati mai zuwa insha Allah. Na
Misali wanda
daga murya, daga murya.
Wanda ya rasu sai ya zama bashin.
Mutane sun yawa. To in an tashi, misali ana bin shi miliyan 10.
Yusa biya audaini ne. Su yi zauna wanda suka tarar a hannu su yi lissafi, don wani ma yana tahowa. Wanda suke da shi a hannu sai su yi lissafi, yanzu abin da muke da shi nan kwatan abin da ake binsa baya yi. Saboda haka mutanen nan sai mu kasa, kowa ya samu wani abu daga cikin abin da yake bin bashin nan. To ina aka kasafta shi, wanda ya fara zuwa shi za a dubi percentage nawa ya kamata a kasa a rage masa zafi. Wane yadda kake binsa su malam wane, Alhaji wane, oga wane, mai gida wane ma suna binsa, kaga takardar nan. Haka ne? Duk sunan abin da kuke yi bashi ne, kuma yana wuyansa, yana wuyan mu, mu yan uwansa. Saboda haka mu mun zauna mun yi magana, mun nazarci lamarinsa gaba ɗaya na ba su suka, muka ce idan muka ɗauka muka ba mutum ɗaya ma zai iya karɓe abin gaba ɗaya. Saboda haka kowa sai dai ya yi haƙuri a bashi kaɗan kaɗan. ‘Ya'yansa in zo sun ce za su ɗauki ɗawainiya, ko ‘yan uwansa sun ce za su ɗauki ɗawainiya, sai a bi shi a rubuce, a dinga bin layi layi. Kun fahimta ko? Wanda ya ce hakan bai mai bai je kotu. Kun fahimta? Don dama su ba su isa su magance wannan matsalar gaba ɗaya ba gida. A kai ta gun alƙali yadda Allah ya gwada mai. In kuma shi wancan ya je famfa mai kuɗi ya karɓe duk ya bashi, kaga wannan ya riga ba su suka yi ba. Alqadi shi zai je amsa wannan tambayan gaban Allah madaukakin sarki. Allahu ta'ala a'lam. Na'am.
Akwai wani bawan Allah mai gidana wanda Allah ya masa rasuwa ya kai shekara 1 yanzu.
Ya kai mene?
Ya kai shekara 1 da rasuwa.
Na'am.